Allahu ala nabiyil karim wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana biyayya a gare shi da ƙaunarsa da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama da biyayya a gare shi. Wannan dambarwa da ake fama da ita a cikin wannan yanayi ko a wannan lokaci, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa ta zama alkhairi ga dukkanin al'umma da dukkanin masoya da mabiya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wasu abubuwan sukan zo a wani yanayi a ji su babu daɗi, amma insha Allah la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum insha Allah. Muna kyautata wa Allah zato Allah ya kawo wannan abu ne domin ƙara ƙarfafar addininsa, domin ƙara ƙarfafa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Lallai ya kamata mu ji tsoron Allah. Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana cewa idan muka yi saɓani, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Idan muka yi saɓani mu maida shi, mu gaina al'amarin zuwa ga Allah maɗaukakin sarki subhanahu wa ta'ala da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Lallai a zama da aka yi bayan an kammala zaman tattaunawa tsakanin Sheikh Lawal Abubakar Shu'aib da kuma kwamitin shura mai albarka na jihar Kano, an zo an sake zama wanda malamai da dama sun faɗi ra'ayoyinsu da fahimtarsu. To, muna dai ƙara kira gare su, malamai iyaye ne, mutum ya ji tsoron Allah ko da kasancewarsa malami, ya yi abin da zai bar ma bayansa alkhairi. Kar son zuciya ko fushi ko tsana yasa ka zo ka yi abin da wala Allah daga baya za ka zo ka yi nadama. Tarihi baya ƙarya, tarihi baya mantuwa, duk abin da kai za a sajjala shi, wata rana za a zo a tambaye ka a kansa. Abin da Malam Abubakar Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu Imamu Kandahar ya yi a ranar ishara ce ga dukkanin mai hankali. Wannan kisa da ya kawo yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ba da uzuri, wannan ya kamata duk mai hankali ya natsu cikinta. Banda wannan akwai wasu hadisan da kuma ayyuka na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yadda yake ta'amuli ga waɗanda suka yi laifi ko kuskurensu ya fito ko ya zahirantu, waɗanda ma suka yi kenan, ballantana ma wanda bai yi ba, bai nufaci yi ba, bai yi tunanin yi ba. Ko da kissa muka ɗauko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake ba mu labari, Sar Hatib ibn Abi Balta'a, Allah ya ƙara masa yadda. Sayyidina Ali ya ce Annabi sallallahu alaihi ya tura shi da Az-Zubair ibn al-Awwam, Allah ya ƙara masa yadda, da Miqdad, Allah ya ƙara musu yadda gaba ɗaya, cewa su bi wata mata su taro ta, akwai saƙo da ta ɓoye za ta kai ma Qurayshawa. Kissa ce doguwa wadda dukkan ɗaliban ilimi sun santa. Kuma sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya tura Hatib ibn Abi Balta'a, ya tura kuma ya faɗi sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya tura wa abokanan adawa, abokanan gaba Qurayshawa a Makka. Allah maɗaukakin sarki tsinkayar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura waɗannan sahabbai nasa gwaraza, suka je suka yi duban duniyan nan, Allah bai sa sun samu wannan saƙo ba. Ta ce babu. Sayyidina Ali ya ce ai tunda Annabi sallallahu alaihi ya ce akwai, to wallahi akwai. Tun dai sai da kisa ta faru har suka samo suka ɗauko takarda, ya tura ma Qurayshawa yana ba da sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallama gare su. Wanda wannan laifi ne mai girma, duk wanda aka yi wa, duk wanda ya ji shi zai ji ya girmama laifin. Suka dawo suka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk da wannan abin da ya bayyana, Annabi sallama bai yanke masa hukunci kai tsaye ba, sai da ya kirawo shi ce ma hamalaka ala hadha Miqdad, me yasa zaka yi haka? Sayyidina Umar yana cewa da'ani adrib unqahu, banni ya Rasulullahi in sara wuyansa. Annabi sallama ya kira shi ce me ya faru, me yasa kai haka? Ko duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta'amuli da wanda ake zargi ko wanda kake ganin baka fahimci maganarsa ko wanda kake maganin kana da ta cewa akan abin da ya faru. Wannan fa matsala ce mai girma. Ya je ba da sirrin Annabi sallama, wanda a hakan za a iya zuwa a ci galaba ga sahabbai, a yaƙe su, a kashe da yawa daga cikinsu. Amma Annabi sallama sai da ya ce masa ma hamalaka ala hadha, me ya jawo kai haka? Ya faɗi uzurinsa. Shi ya Rasulullahi, da yawa daga cikin sahabbai suna da dangi, suna da kaza, suna da kaza, ni ko ban da shi. Sai nake ganin idan na yi haka ni kuma zai sama mun sauƙi da tashin hankali a gurinsu. Sayyidina Umar ya ce a bashi ya kai shi. Annabi sallama ya ce a ƙyale shi, ya halarci Badar. Wa ya san me ya sanar da kai cewa Allah ya yi tsinkaye ga mutanen da suka je Badar?
Allah ya cewa Allah ya gafarta musu. So kalli fa wannan, to ina ga wanda ya zo ya ce ni ba haka nake nufi ba, ba haka nake nufi ba, ga abin da nake nufi, ya yi bayani ko ya ji, amma still kana ƙara cewa a haka, kamar kana jin daɗi a soki Annabi sallama, kamar yana maka daɗi a ce annabin sallama aka soka. To wannan ba halin Annabi sallama ba ne ba. Kuma wallahi duk yanda kake nema ka cusa sharri ga mutum, wallahi ba zai tasiri ba. Allah subhanahu wataala shine mai sarrafa komai. Ƴan uwa, mu duba Annabi sallama a hadisin da Imam Nasa'i da Imam Ahmad suka fitar, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Wani zai zo gaban Annabi sallama ya ce masa, ya Rasulullahi, na yi zina, a tsarkake ni. Annabi sallama ya ce a'a, ko dai sun bantar ta kai, a'a, ko dai rungumar ta kai, a'a, haka Annabi sallama ya ta bashi uzuri. Amma mu yau kawai nema muke yi menene wanda babu abin da ma babu shi sai an kirkire shi an danganta shi, kai wa mutum sharri. Wallahi sharri dan aike ne. Bahaushe na cewa alhakiki kwikwiyo ne. In ka yi wa mutum sharri ka ɓata masa suna a nan, akwai gobe. Kuma ba za ka ci sharri ka tafi lafiya, ka tafi zauna lafiya ba. Ba za ka yi sharri ka zauna lafiya ba. Yan ɗariƙu sun daɗe su ne wa ahli sunna sharri, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza. Ba sa fahimtar cewa wannan sharrin shi ke zama taki, ke zama alkhairi ga ahli sunnati wal jama'a. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa al'ummar Annabi sallama fahimtar gaskiya. Idan mutum ya yi laifi sai an ji ta bakinsa, in ya kawo da uzuri khalas an karɓa. Kamar yadda Annabi sallama ya karɓa uzurin Hatib tare da girman laifinsa, tare da girman sha'aninsa, bai tsaya ce me isa kai kaza, me isa kai kaza. Wannan yana da alaka kai tsaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda sirrin Annabi sallama sai karɓa. Dan haka muna ƙara jan hankalin ku, ku ji tsoron Allah, ku guji sharri, ku guji yaɗa kalmomi na ɓatanci ga al'umma ta Annabi sallama. Ku sani in kun yi kun ji daɗi yanzu, in kun yi kun ɓata mutum, Allah subhanahu wata'ala yana kallon ku, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai yi sakayya. Mafi zalunci shine ka kalla mutum musulmi ka ce masa baya son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni dai bizzat gwara ka kalle ni ka ce min kafiri da ka kalle ni ka ce min bana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan wannan yafi muni. Hatta a cikin kafirai akwai waɗanda suke son Annabi sallama. Dole wanda duk ya kalli Annabi sallama ya yi rayuwa da shi, ko ya tasi, ko ya karanta tarihinsa cikakkiyar karantawa, sai ya tasiranta da ƙaunarsa. Domin duk wani abu da yake sabbaba a ƙaunaci mutum, to Allah subhanahu wataala ya tattara shi a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama wa ziyada. Amma ka kalli mutum dan kun yi saɓani da shi, dan bai fahimci abin da ka fahimta ba, dan ba akan masalakin hanyar ka yake ba, ka ce masa maƙiyin Annabi sallama, wannan jarima ce mai ƙarfi, wannan mai girma. Kamar yadda babban malami Sheikh Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu ke cewa ba zai yafe wannan abin ba, wallahi ba za mu yafe ba. Ya Allah, ka shaida babu abin da muke so bayan kai sama da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba abin da ku muke ƙaunarsa kusa ma da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, ka san zuciyarmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki idan akwai ƙiyayya ta Annabi sallama ko misƙala zarratin ko alamar ta a zuciyar kowane ne, Allah kai mana maganinsa. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ka barrantar da al'ummarka da ake yi wa sharri, ake wa ƙage. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki shiryar da mu, Allah ya karɓi rayuwarmu muna ƙauna da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tashe mu tare da annabawa da siddiƙai da shahidan bayi. Lallai muna nasiha ga waɗanda suke ƙara yaɗa wannan sharri su sani cewa sharri ba shi da alkhairi. In kai mutum sharri yau, akwai gobe, akwai jibi. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.